Allah za mu tashi daga aya 126, Suratul Baqara. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له الفداء. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Kuma tuna yayin da Ibrahim ya ce yana roƙon Allah, yana mai addu'a, yana cewa rabbi ij'al hadha baladan amina. Ayan baya ta magana dangane waje alnal baita masabatan linnas wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. To wannan ci gaba ne, ba gaba ne bana, ci gaba ɗori ne akan wannan. Bayan an bayyana cewa Allah ta'ala ya yi ma Ibrahim jarabawa, ya ci jarabawan, ya mishe shi limamin mutane. Kuma Ibrahim ya nemi wannan a zuri'ansa, aka ce banda azzalumai. Kuma aka ce kuma an sanya wannan ɗaki ya zama wurin da mutane kan kokoma gare shi bayan hidimominsu na yau da kullum, ko kuma inda kowa ke hankoron ya ji, ko inda sukan tattaru, kuma amintaccen wuri. Kuma aka sanya matsayin Ibrahim ya zama wurin sallah. Mun takaita a wajen fassarar wannan saboda akwai wani sada haka na su ba su sallar dawafi da sauran kuma ce wannan ba mahallinsa ba ne. To nan kuma sai ana tunatar da cewa shi Ibrahim alayhi salam ya roƙi Allah ya sanya wannan gari Makka kenan, inda wannan ɗaki yake, ya sanya shi gari amintacce. Yace kuma warzuq ahlahu min ath-thamarat, ka kuma azurta mutanensa mabuta wannan garin kenan, ka azurta su da tamarat, jam'in thamar. Thamar su ne mukan ce masu 'ya'yan itatuwa, amma a lokaci ma yanzu ana kiran natijoji na duk kowane irin natija mai kyau ana ce mata thamar. Har ma a lugan yanzu ana kiran saka jari tasmir, saboda ainihin idan abin da ya biyo natijojin da a samu bayan an zuba jari din, ribobin da aka samu sunansa samar. To haka nan kuma duk abin da ya zama natijan komi, wato sakamakon komi, ko da a ce ai wannan ai, ko a ce ai wannan yana girban samar ɗin kyakkyawan tarbiyya ne misali, ko karatun da ya yi, ko dukufa da ya yi, ko haƙilonsa. To samarat ba dole ya zama yana nufin fi'ilan 'ya'yan itatuwa ba kenan. Yawa. Ka zusa shi da samarori, wato abin nan dukiyoyi musamman, to muna iya cewa musamman wanda suke tsira, don har yanzu Makka ba wurin noma ba ne, ballantana ce ana nufin a sami 'ya'yan itatuwa ne. Har yanzu ba a noma a Makka tun lokacin da Ibrahim ya yi wannan roƙon har ya zuwa yau. To kaga ba yana nufin 'ya'yan itatuwa ba ke, yana nufin duk dangin arzikoki ke. Nan ya ce hatta walau atadhum min al-khariji la min ardihim, yawa ko da ainihin ba daga kasansu ne take ba, ta zo da an zo da dukiyoyin daga wayan wurare ne. Kaga yana nufin ainihin famarat ne. To Shi Ibrahim sai ce kuma kamar yadda ya roƙi ya ce wa min zuriyati, aka ce mashi la yanalu ahadin zalimi. Da ya da ci inda aka ce ni ja'iluka lillahi sai imama ya ce wa min zuriyati, sai aka ce la yanalu ahadin zalimi. To wannan kuma sai ya ce wa rizq ahlahu min thamarati man amana minhu billahi wal yawmil akhir. Yanzu kuma thamarat din yana so ne ga man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Yanzu shi ma ya istisna'i, tunda ya ji wancan da ya ce wa min zuriyati aka ce banda azzalumai, sai ya ce to wannan ma thamarat ɗin nan banda azzalumai, sai wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. To shi kuma mai Allah ta'ala mai ce mishi sai ya ce qala wa man kafara fa ummatuhu qalila thumma tarhu ila azabin nar. Ce amma thamarat kowa zai samu, har da kafirai wannan, har da azzalumai. Yawa samarar kan ba wannan wato limanci ne la yanalu ahadin zalimi, amma abin nan samarori dukiyoyi da za a ji daɗin rayuwa da su, to wannan za a ba kowa, ko ma mutum bai imani ba ya ci ya shaƙata, to wannan za a ba shi. Sai Allah ta ce duk wanda ya kafirce fa ummatuhu qalilan, in jiyar da shi daɗi kaɗan, wato na rayuwar duniya, sai ya sha wannan samar, ya ci wannan samara ɗin, ya shagalinsa. Thumma adtaruhu fil akhirati kenan ila azabin nar, sannan in tilasta mashi a lahira kenan ya zuwa shiga wuta, ya zama sai ya shiga wuta kuma wa bisal masir, da makoma. Kaga yanzu can imama duk zuri'an Ibrahim za su sami imama? A wannan alkawari baya zuwa ga azzalumai. To samarat fa man amana minhum billahi wal yawmil akhir kawai ke samun samarat. Yawa wannan in wannan samarat din hakuwa da kowa kenan, ko da ke akwai wata fassara na samarat wanda ba kowa ke samu ba, wannan sai an yi istisna'i da shi. Da sannu za mu gani wannan muna ƙarin sharhi akan wannan. Saboda akwai fassarar da ta ce ainihin yana nufin samarat ɗin yana nufin soyatar da su ga mutane, ya zama mutane suna son su. To wannan ko keɓantacce ne, ba ga kowa da kowa ba ne. A cikin ilal daga Imam Rida daga a cikin ilal daga Imam Rida ya ce yayin da Ibrahim salam ya roƙi Ubangijinsa ya azurta ahalin wannan wuri daga dukkan samarat, an umurce shi da dan ban san menene a idan ya ce ardan ya ce ainihin ka ahmar, yadda ake ce ahmar, al'ardan kamar ahmar. Yau wani nau'i ne na ko tsiro ne na ya ce nau'in min khiz bidan mate ko khuz ne wa bidan mate kuma ya zama wani wuri ne a Sham, akan ce Urdun, akwai ƙasa Urdun. To ardan wani nau'i ne na tsiro kenan, sai ya zo ya yi ɗawafi, sannan ya nufi bai ya kewaye ɗakin haka.
Wato kenan kamar wani albarka da Allah ta'ala ya so wannan wuri da shi, sai ya kewaye ɗakin, sannan kuma aka nufi da shi ya koma wani wuri ya tsaya nan. Shi wurin ake ce ma Ta'if, garin da ake ce ma Ta'if kenan. Har wala a cikin dai ilal ɗin da daga Imam Rida, wannan na Imam Rida na karanto, akwai wani ruwaya daga Abul Hassan, amma yau shi ma Imam Rida na ce mashi hakan ko shi ɗin ne. Wannan ruwaya daga Imam Rida ya ce, ka san me yasa aka kira Ta'if Ta'if? Yana gaya ma wani Ahmad bin Muhammad, ya ce saboda Allah ta'ala yayin da Ibrahim ya roƙe shi da ya azurta wurin da samarat, ainihin ya kawo wani yanki na ardan, ni ba san wani irin nau'in tsiro ne ardan ɗin ba, ya kewaye wurin da 'ya'yan itatuwansa, ya kewaye ɗaki, sannan ya ce mashi ya juya, sannan ya nufi wurin da ake ce ma Ta'if yanzu. To kuma har wala yau a tafsirin Ƙummi ya ce yayin da Ibrahim salam ya gama gina Ka'aba, da yana zaune a Sham, ya tashi ya tafi inda ya gina Ka'aba ɗin, sai ya ce ya yi wannan addu'a: rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Sai ya ce min ath-thamarat al-qulub, ay habbibhum ila an-nasi liyana liyan tabu wa yaudu ilayhi, yantabu in intibahim atahum kin su zo gare su maratan ba'da ukhra, liyan tabu su ko komo zuwa gare su, wato ka sa mutane su so su ta zuwa su ko komo zuwa gare su. To a cikin tafsirin Ayashi kuma ya ce ainihin shi ma da isnadinsa daga Ali bin al-Husayn alaihi masalam, a dangane da faɗin Annabi Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina wa rzuq ahlahu min ath-thamarat, yace iyana uniya bidhalika wa awliya'uhu wa shi'atuhu wa shi'atu wasihi. To wannan ya ce wannan mu aka nufa da wannan warzuq ahlahu min ath-thamarati, nan yana nufin mu ne, mu aka nufa, yana nufin da ya ce kuma wa man kafara fa ummatuhu qalilan thumma aqarru ila adhabin nar, ya ce uniya bi dhalika man jahada wasiyahu wa lam yattabi'uhu min ummati. Wato kamar yadda imama ɗin nan ya zama keɓantaccen abu ne wanda yake aka ce azzalumai ba su samu ko, to sai Ibrahim ya so kuma wannan samarat ɗin banda azzalumai. To sai aka ce masa na'am, za a ba wanda ka roƙa ba su, amma kuma har wala za a ba su wani, za a ba azzalumai. Idan yana nufin kaga a nan ma shi ya ce in ya ce mu aka nufa, yana nufin wanda ko ya kafirce, yana nufin mu wanda ya kafirce shi ba za a bashi ba kenan. Yawa. In ya ce iya na'u ne bi zalika wa awliya uhu shi'atu wasiyyi, to kaga mu ne aka ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir kenan. Wa man kafara fa, wanda shi kuma bai yarda ba. To wannan ya nuna kenan in a wannan fassara ne an keɓance samara ɗin kamar da imama ɗin. A Majma'al Bayan, wani yana karantuwa ne daga Nuru Sakalai ne, ya kawo jerin suna. Ya ce ainihin ma'anan aminan, an ce ma'anansa ya amanu na fi sayan ya shi amintacce, ma'ana wanda mutane mazaunan wurin za su aminta cikinsa. Wato aminan mai ma'anan ma'amunan kenan, amintacce wanda aka aminta ba, wato wuraren wurin da mutanen wurin za su na'imta. Ya ce za su zama cikin aminci. Kawai ya ce kamar da ake ce malailun na'im, mai ana a yana bacci a cikin, sai aka ce dare batacce wanda ke ana bacci ne a ciki. Ibn Abbas ya ce yana nufin harami wanda aka haramta, ba a farautan tsuntsunsa, tsuntsayen wurin ba a farautan, sannan kuma ba a yanke itaciyarsa, kuma ba ma a tsige ciyayinsa. Kuma an rawaito daga Imam Sadiq alaihi salam ya cewa man da halal harama mustajiran bihi fa huwa aminun min sakhtillahi azza wa jalla. Wanda ya shiga harami yana neman jiwari da haramin Allah din, to za a amintar da shi daga fushin Allah. Wa man dakhalahu min alwahshi wa tayr kana amina min an yuhaja aw yu'dha hatta yakhruja min al-ard. Haka nan ma duk wanda ya shige shi cikin dabbobin daji kenan da kuma tsuntsaye, shi ma zai zama amintacce akan ba za a jira masa ba, kawai ya kai masa, wato kama ka a kama shi, mafarauta su kama shi ko a cutar da shi ba har ya fita daga harami. To wannan muna iya cewa wannan aminci din an sa shi amintacce, amma hukum aminci ne shar'i, umarni ne aka bayar. Kuma har jahiliyar Laraba sun kasance suna kiyaye harami. An ce a jahiliyarsu kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wa mutum yakan gamu da makashin mahaifinsa a haramin Maka, amma ya ƙyale shi. Akwai kisan wani da ya je yana neman ya kashe makashin mahaifinsa, ya yi ta bin sai ta bin, bai haɗu da shi ba sai a Makka. Ya akan hanya ne ya so ya kashe shi, shi kuma sai shi kenan. An ce sai mutum ya ga makashin mahaifinsa sai wuce wuce, in da ku a wani wuri ne zai rama, suna da ɗaukan fansa, amma in a Maka ne sai ya ƙyale shi, sai dai in ya fita. Wato sun kasance suna kiyaye harami din, tunda mutum da yake mine tashri'i ba takwini ne yake nufin da zaran ka shiga shikenan ka amintu ba, sai idan an yi umarni da amintar da kai din. Saboda haka wasu azzalumai suna iya yin zaluntan kansu, sai dai Allah zai intiƙama da gaggawa, kamar yadda dole suka haddasa wani abu yakan musu intiƙama da gaggawa. To kuma aka ce har akwai cikin ma jama'ar bayan da ya kawo, ya ce ainihin bai nan hadisin babu isnadi, kawai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce a ranar fatuwa Makka, ya ce Allah ya haramta Makka tun ran da aka halicci sammai da ƙasa, tana nan a haramu har ya zuwa ranar da za a tsaye tsayin tsawon sa'a. Ba za ta halatta ma wani, ba ta halatta ma wani bakamina, in ji annabi, kuma ba za ta halatta ma wani bayana ba, ni ma ba ta halatta mini bin sai kawai sa'a guda na rana. Wato ainihin ba a kai ma Maka hari, amma an yarje ma annabi buɗe Maka. Shi ya je da yaƙi da nufi in sun yaƙe shi ya yaƙe su. To kuma akwai wanda suka ɗan tagaza, suka ɗan yaƙe shi ɗin nan da nan aka gama da su. To kuma kamar sa'atan min nahar, yini kawai gudana, ba duk yinin ba ma, so wani sa'a ne na yini ta halatta mashi. To kuma shi manzo ne ce ainihin lokacin da zai shiga Makka, Ya ce ainihin kowa yana cikin aminci banda mutum takwas, su kam ko a ina aka gansu ana iya kashe su, ko da sun yi sun lulluɓa labulan Ka'aba. To kaga shi an halatta mashi a daidai wannan lokacin, daga nan kuma shi kenan zance ya kare, ba za ta sake zama halas ga wani ba. Yawa, ba ta zama halas ga wani. To shi ke wannan da yanzu dai har da muna faɗin hannun kada sai to mutum ya ce to ya aka yi to mutane suka zo suka yi shishigi a cikin wurin, kuma ce to kaga sun yi shishigi ke saboda haramin tashri'i ne, an umarni ne da su kiyaye haramin. In ba su kiyaye ba fa, don sun yi ta'adda ga ɗakin sau tari ma sun kai hari wuraren, amma sun baje Ka'aba sau tari ma bayan annabi, abin da ko jahiliyar Laraba ba su ba. Sai ce wannan ruwaya ne ma'abucin Majma'al Bayan Ɗabrasi ke ne ke cewa wannan ruwaya ɗin shi yan irin wannan kuma na da yawa daga malamanmu daban-daban, wanda ya nuna haramcin ainihin Makka tana da haramci tun kafin ma Ibrahim. Wato ba daga lokacin addu'an Ibrahim ne ta zama harami ba kenan, dama can harami ce tun kafin addu'an Ibrahim, sai dai ainihin haramcinta ya ƙarfafa ne da addu'an Ibrahim. Wato dama haram ne, harami ne, ma'anan haram, ma'anan haram katangagge. An ce abin da ake ce ma haramun, ko da ka ce wannan an ce haramun ma'ana kar ka yi, ma'ana an katange shi, an hana ka kai, shine ma'anan haram. Katangewa, an hana, an hana, hanan ne. To idan aka ce muri hananne ne, ma'ana an kare shi daga ayi wani abu wanda bai dace ba a wurin, an hana a yi shigi gare shi, shine ma'anan katangagge. To kuma akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa ainihin Ibrahim alaihi salam ya haramta Makka, ni kuma na haramta Madina. Saboda haka kuma ita ma Madina haram take kamar yadda Makka take haram da haramcin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi gare ta. Nan akwai wani ruwaya mai tsawon gaske, ba na tsammanin zai karanta ma, dangane da ainihin haramcin Makaɗin da gininta. Ruwaya ne mai tsawon da ke buƙata da ɗan faɗi reference ɗin, sai mutum ya duba ya gani. Wannan tafsirin Kummi ne. Tafsirin Kummi, juzu'i na 1, shafi na 69, amma ba zan karanto ba. A ciki ya magana, hadisi ne mai tsawon gaske, ya yi magana wala Allah ainihin hadda batun ginin Ka'aba, tunda akwai aya ta gaba tana maganan gini. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Yana yafi kama ma da wayan, yafi kama da batun ginin Ka'aba din, ba kasantuwan ta amintatta ba, ba kasantuwan Maka amintatta ba, game da ginin Ka'aba ne. A Tafsirin Kumi daga Imam Sadiq alayhi salam nan bai fasara muku ba. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'il, kuma tuna yayin da Ibrahim yake ta da al'amudai, ginshiƙai na ɗaki na ginin Ka'aba kenan, wa Isma'il, da Isma'il kuma, wato Ibrahim da a ce maimakon a ce da Ibrahim da Isma'il suna ɗauka, suna tada ginshiƙai, sai aka ce tuna yayin da Ibrahim ke tada shi da Isma'il. Isma'il ma me yake kenan? Su biyu suke ke yawa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Suna masu addu'a kuma suna cewa Allah ka karɓa mana, kai mai jin addu'a ne, mai masani ne da halin da muke ciki da niyyar mu ga wannan aiki. Wannan kuma Allah ta'ala yana tunatar da su dangane da ginin Ka'aba. A baya mun faɗi cewa wa'annan bayanan duk sun zo ne duk a sigar magana hidabi ga Bani Isra'ila, wanda sun san da wannan ɗaki, sun san kuma Annabi Ibrahim, kuma sun san da darajar Ismail, sun san kuma da zuwan wannan annabi, amma duk sun musanta. To shine ake tunatar da su, kuma wannan madarasi ne ga kowa da kowa, ko da ke asalin saukansa ke. To yayin da Ibrahim yake ɗaukaka ginshiƙan ɗaki na Ka'aba kenan, yana gina Ka'aba ɗin da Ismail kuma, nan sai aka ce yana ɗaukaka ginshiƙai. Da yawa sun tafi akan cewa domin abin da ake ci mashi ƙa'ida nan, wannan yana nufin ainihin kamar asasi inda ginin yake, wanda akan yi wanda akan ɗora ginin akai. To sai aka ce yana ɗagawa, kai ka ce yana ɗaga gini ne akan asasi, abin da ake nufi ke wanda yake nufin asasin yana nan, ko ba shi ya zo ya saka ba asasin ba, ya ɗora gini ne akan foundation wanda yake dama can akwai. Saboda ka da za a ce wa ya gina Ka'aba, da in aka ce Ibrahim ne, za a ce to da can babu shi, sai a ce a ya ɗora gini, ya tada ginin ne. To saboda mene? Dama can akwai shi. To su kuma sai suka yi addu'a, su biyu kenan, da Ibrahim da Ismail, suna cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. A baya can an ce Ibrahim ne ya roƙi Allah ya sa wannan gida, wannan gari ya zama amintacce, kuma ya azurta shi da samarori. To nan kuma sai aka nuna da Ibrahim da ɗansa yadda suka tada ginin masallacin nan, sai kuma suka yi addu'a suna cewa Allah ka karɓa mana wannan aiki kenan da muka gabatar, ya zama karɓaɓɓe a wurinka, kai mai jin addu'a ne, masanin halin da muke. Rabbana waj'alna muslimaina laka, Allah ka sa mu biyu, kaga ya zo da tasmiya, ka sa mu biyu mu zama musulmi gare ka, wa min zurriyyatina, ka sa kuma daga zuri'an. Wannan kuma sun kawo tab'idi, ba su ce wa zurriyatana ba, ba su ce duk da zuri'an mu duk su zama mu'mini, kai cikin zuri'an mu kuma ya zama akwai mu'min, ya zama akwai ummatan muslimatan laka, ko al'umma wadda take miƙa waya gare ka. Wa arina manasikana, ka nuna mana ibadodinmu. Manasika su ne wuraren ibadodi. To ka nuna mana yadda, ka nuna mana ya za mu yi, me za mu yi da me za mu yi wajen bauta maka. Wa tub alaina, ka karɓi tuban mu, ana karɓi mai zuwa gare ka. Innaka anta tawwabur rahim, kai mai karɓa, mai yawan karɓan tuba ne kuma mai yawan jin kai.
Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika. Allah ka aiko a cikin su, cikin mutanen wannan gari ke, ka aiko da manzo daga cikin su, fihim cikin su, minhum daga gare su. A gane, wa ba'ath fihim, ka aiko cikin su, cikin su mutanen wannan gari, rasulan manzo, minhum daga gare su. Kaga ana iya aiko manzo cikin su amma ba daga gare su ba. Dan wani gari in ya zo garin su ba yana cikin su ba, inda ya zo garin ya to kuma cikin su, cikin jinsin su, ya riƙa karanta, ya tulu alaihim ayatika, ya riƙa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, ya kuma sanar da su littafi da hikima, wa yuzakkihim, ya tsarkake su, innaka antal azizul Hakim, kai ne buwayi gwani. To ka gani wannan tunatarwar da ake kaga, wato ashe wani abu ne dama zaunan ne tuntuni. Wala Allah wa'annan ayoyin su malaman su a lokacin sun san da wannan magana, sun san Ibrahim sarai, sun san Ismail sarai, sun san kuma yayi addu'a, sun san kuma wannan addu'a mai gudana ne zai tabbata, kuma sun san daga cikin abin da ya roƙa har da zuwan wannan manzon ana, sun san kuma akwai manzon ƙarshe yana nan tafi, don abin da ya kawo su Madina ke, duk in wannan manzo ya zo sai su yi imani da shi. To amma sai suka sharɗanta sharaɗi cewa a tunaninsu cewa ba ko zan ce sharaɗi, a tunaninsu cewa manzon nan zai kasance daga cikinsu, zai zama ba Isra'ili ne. Don haka ma da suka ga lokacin alamar lokacin haihuwarsa ya yi, sai suna ta sa ma yayansu suna Muhammad, ko ya zama wannan Muhammadu. Sai ga Muhammadu sosai ɗin ya zo, suka duba littafin suka ga duk shi ne, amma kuma ga shi ba yadda ransu su ba, ba Isra'ili ba. To sai suka kiyar. To shine kaga ake tunanar da su, to ai wannan zaunanne ne, sun san da wannan cika wannan alkawari ne da dama can yake rubutacce. Nan a kumme ce daga Imam Sadiq, yayin da Ismail ya kai ya girma, za mu ce ya kai mutum, Allah ya umarci Ibrahim ya gina ɗaki. Sai ya ce, ya Rabbi, a ina fi ayi buƙa, a ina zan gina ɗaki na? Sai ya ce, fil buqatin lati anzaltu biha ala adam al-qubba, ala adam al-qubba. Ya ce a wurin da na saukar da ƙubba akan Adam, sai aka haskaka masa harami. To sai Ibrahim bai san a ina yake ba. Wato ainihin wannan kaga kenan tun farko ma akwai batun cewa akwai ƙubba da aka saukar ma Adam. Adam shine mutum na farko. To wanda yake nufin kenan shi ma an sauka mashi da ƙubba daga sama. Ƙubba yana nufin irin ka ƙubba, mun san ma ce mashi ƙubba da Hausa, ƙubba da Larabci ma haka da Larabci ne, amma cewa shine kamar irin tullon gini inda an sauka mashi da ƙubba daga sama. To kaga a daidai wurin kuma aka sa masa ƙubba ne, kaga dama akwai ƙaba kenan. Labarin ƙaba yana har ma yawan lokaci ya wuce ma batun Adam, ya taso tun daga batun halittan ƙasa ne, tun da wurin da Allah ta'ala ya dun lokacin yana ƙasa gaba ɗaya tana cike da ruwa ne, ya wurgo al'amudan Ka'aba a daidai inda ya aje. To daga nan ƙasa ta fara shimfiɗuwa tabbasu. Sannan kuma shi muhalli ne sananne dama wanda shi ne kamar da Allah ya ina awwala baitin wudi'a lin nas lallazi bi Bakka. Farkon ɗakin da aka je mutane don ibada shine wannan na Makka ɗin. Yau. To sai ce masa abu a wani wuri, domin ya ce domin ƙubba ɗin da Allah ya saukar ma Adam Tana nan kyam har ya zuwa kwanukan tufa, yayin da aka yi tufan zamanin Annabi Nuhu, wanda ruwa ya mamaye duk duniya, sai aka Allah ya ɗauke wannan ƙubba ɗin, sai ya zama muhallin ƙubban ya wanzu, shi bai nutse ba. Don haka ne ma aka kira wannan ɗaki Baitul Atik. Baitul Atik, gida da ko mu ce ɗaki, to gida ɗaki yantacce, yantaccen ɗaki. Atik yana nufin yantacce. To amma ana ce ma ba kana mukan fassara shi da cewa tsohon ɗaki, amma a ta ka a ain a ta ka ba luga ɗin daɗewa ne ba, ba yana nufin ƙadim ba ne. Atik ba yana nufin ƙadim, yana nufin yantacce ne. An ce mashi atik ne saboda lokacin da aka yi ruwan ɗofa ne shine kawai ginin da bai rushe ba. Yantaccen aiki ya tsira daga ɗofa. Li'annahu utika min al-garaqi, yawa an tsamar da shi daga nutsewa. To sai Allah ta'ala ya aiko Jibril alayhi salam, sai ya zana ma Ibrahim daidai, ya shata masa daidai inda ainihin ɗakin yake, inda zai gina. To sannan kuma aka kawo masa duwatsun da dai al'amudan da shi daga aljanna. Lokacin da aka saukar da dutsen na aljanna, daga dutse daga aljanna lokacin Adam, an saukar mashi da dutse ne fari, ya fi kankara fari. Amma yayin lokacin da ginin farko kenan, yayin da hannun kafirai ya tattaɓa sai ya koma ya baki. To sai Ibrahim ya tada ginin, ya ɗauko dutse daga Ziɗuwa, daga Riɗuwa, ya muhalli ne Ziɗuwa ɗin, ya tada shi zira'i 9. Sannan kuma har aka nuna mashi wurin da Hajar Aswad yake, ya fito da shi, Ibrahim ya fito da shi, ya sanya shi a wurin da yake a yanzu. Yayin da ya gina shi sai ya sa mashi, ya mishi ƙofa biyu, ƙofa ɗaya ta gabas, ƙofa ɗaya ta yamma. Wannan kofan shiga, wannan na fita. Babin ƙofar da yake yamma ana ce mashi Mustajar. Sannan kuma sai wata itaciya ta tsiro, akwai itace a wurin wanda ya sa har aka ce lokacin da Hajar ta zo ta sa wani mayafinta ta rataya a gefen shi, sannan wannan ya zama kamar rumfanta. To wannan kenan a taƙaice ne mutum yana a cikin Ilal Shara'i wannan na Kummi, na Kummi in mutum ya sai karanta shi zai gan shi da dogon bayani. Ni na kawo shi a dunkule ne, ya kawo bayanin ginin Ka'aba. Ya kawo bayanin tun farko su zaunar da Hajar da ɗanta Ismail a wannan mahalli. Lokacin shi Ismail yana yaro, lokacin ba ɗakin Ka'aba ɗin ginanne, amma akwai mahallin shi. Sai ainihin aka umarci Ibrahim da ya kawo matarsa Hajar da ɗanta Ismail wannan wurin, don Allah ta'ala yana son ya tada wannan mahalli don a bauta masa, kuma yana son ya zama wannan daga zuri'an Ibrahim ta hanyar wasiyinsa Ismail. Saboda haka ya kamo hanya ya zo har wannan muhalli da aka nuna masa ya aje su.
Ne ai yake addu'a yana rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'i. Ya Allah na rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika Muharram rabbana liyuqimus salata faj'al afidatan minan nas ta'wi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Wannan yana cikin surati Ibrahim. Nan warzuqhum min ath-thamarat mun karanta a nan Bakara. To kuma can ma Ibrahim ya nuna cewa suratu Ibrahim ya nuna cewa ya ce na aji zuri'a na a wurin da yake ba shi da shuka, ba tsiro a wurin. Saboda haka Allah ka azurta su da samarori domin na kuma aje su ne don su tsaye da sallah. Faj'al afidata min nas tahwi ilayhim. Wannan ma ya ba da wannan kan fasaran da ya ce wa zuqum min thamaratin, aka ce so ne da Allah ke sa ya sa a zukatansu mutane suke son su. Sai da ya gabata ta faj'al afidata min nas tahwi ilayhim warzuqhum min thamarati la'allahum yashkurun. To sannan kuma bayan wani lokaci aka umarci Ibrahim Khalil ya dawo ya gina Ka'aba. Lokacin Ibrahim ya abi Ismail ɗansa ya girma, sai ya zo ya gina Ka'aba. Nan ya kawo dogon bayani, mutum kamar tarihi ne mai tsawon gaske. Din ya kawo alamun, ya ce ainihin asalin garin shi ita Hajar da aka zauna da ita ta kaɗai. To sai tana ta nema ma yaro ruwa da kishi ya dame ta, ta kai ta komo, shi yasa ta hau kan Safa, ta je ta hau kan Marwa har ta yi sau bakwai. In ta ce ta ji tana jin tsoron kuma ta ga yaro ta bashi ba, in ta kai sai ta ga ba ta hango shi ne, yana daidai inda ɗakin yake ne lokacin, amma ba ɗakin. To sannan a wani lokaci ta zo sai ta ga ainihin Allah ya bubbugo da ruwa a inda yaron yake. To aka ce a wani rana yana ya ce fazan marto. Na taɓa karanta wani wanda aka ce sai ta ce Zamzam, yana nufin mai abin mamaki, amma ce ya ce wai fazan marto, sai ta datse shi don madaɗin za ma zamma, ma'ana ya datse ya kamar yadda yashi ta tattara yashi ta tattara duka da ruwan ya kwarare. To wai shine ya zama Zamzam, zamma mata. To daga nan kuma sai ainihin su tsuntsaye suka ga ruwa suka fara tattaruwa. Akwai mutanen Jurhum, su kuma suna can wajajen in tsakanin Mina da Ka'aba, ba da Arfa, afwa, tsakanin Mina da Arfa su mutanen Jurhum suke, wasu kabila suna zaune a wurin. Sai suka bi tsuntsaye suka zo suka ga wata mata da yaron ta ga ruwa na bugo. Suka tambaye ta ke cewa ce, ta ce ita ce Hajar matar Ibrahim, wannan kuma Ismail ne ɗan Ibrahim Khalilur Rahman. Suka ce, ta ce to, suka ce ko kin yadda mu zo nan mu zauna? Ta ce sai Ibrahim ya yarda. Wanda ke nufi Ibrahim yana yawan zuwa. Da Ibrahim da ya zo ta ce ga mutane sun wasu mutane su zo su maƙwabtaka da mai ce suna iya zuwa, ta ba su izini suka zo suka zauna. Sai ya zama akwai mutane. Da Ibrahim ya zo ya ga gari ya fara taruwa, jama'a sun haɗu, ya ji daɗi. Haɗanu kuma aka ce mishi ya zo ya gina ɗaki. Shi wannan tarihin yana da kyau domin akwai tatsuniyoyin da akan yi a faɗi wani abu saɓanin haka. Alal misalin wanda suka rubuta a littattafansu na binan Ahlul Kitabi cewa ainihin kishin Saratu ne uwar gidan Ibrahim ya sa aka kori Hajar da ɗanta. Sai aka ya ɗauki matan da jaririn ta je ya watsar a daji. To ba haka ba ne, umarni ne aka ba shi ya kai su wani muhalli da Allah ta'ala zai tada gidansa. Zaɓa masu muhalli aka yi, ba shi da dangantaka da kishin Saratu, ko da Saratu tana da kishi ba shi ne dalili. To shi kenan. Sannan kuma Wani lokaci aka ce kuma Ibrahim ya je ya zai gina ta da gini, to shi bai san nan ne ya kamata a tada ginin ba, yana tunanin to ina za a je gina. Saboda haka mala'ika Jibril yana raka shi in ya ga wani wuri, ko kuma lokacin za su tafi da Isma'il da su Hajar ne, yana ce ma, sai ce ma Jibril, ga wannan wurin gashi da kyau, ga gashi, ga fadama, ga irwa, ga so ko nan ne, sai ce ba nan ba ne, sai su wuce. Na je wani ce kai wannan wurin wani ko nan ne, sai ce ba nan ba ne. Har aka je wani wuri tsandauri duk tsakanin duwatsu ba ita, ya ce to nan haka Allah ya ga dama, ko Allah shi ya san hikiman da ya yi na aje ɗakinsa a irin wannan tsandaurin wuri. Mutum ya je maka malam, ya je sai ya ga cewa shi dai ba don nan Allah ya ga dama ya aje ɗakin shi ba, abin da zai kawo shi busasshen wuri ga mugun zafi. Kuma kamar ga galiban wurare ba san hikiman Allah nan cewa ainihin galiban wurare masu tsarki suna da wahalar zama. Kamar su Najaf ɗin nan, na Harun Jaf, busasshen wuri shi ma zafi tsananci. Haka Qum ita ma zafi, ga ruwa mara daɗi. Duk haka duk wuraren nan masu tsarki suka saboda sai zama sai wanda ainihin zukatansu suka ɗamfaru da wa'annan wuraren su suke zuwa su zauna a guri. Amma sukan kasance haka, amma dai za a iya rayuwa haka ne. Amma wani zai ce kashi ba zai zaura, sai wanda ya dama ya rayu. Haka dai Allah ya ga dama ya aje ɗakinsa a wannan wurin, wannan busasshen wuri. Kaga Ibrahim yana tafiya, in ya ga wuri lib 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 da ganyayyaki da itatuwa ga ruwa, ya ce ko nan ne, aka je can. To shikenan dai, sannan wani zuwan aka je aka yi gini, aka gina ɗakin Ka'aba. Nan akwai dogon bayanin ginin, har da ma tsawon shi da faɗinsa da sauransu. Ni na ga karatu na ya cika tsawo, ba zan karanto ba. Dalilin da yasa ake ce ma Ka'aba Ka'aba, ana cewa saboda wani ruwaya, saboda ainihin saboda maka'aba ce, wato cuboid ke, shi yasa ake ce mata Ka'aba. Wani zai ko da ke lugan Ka'aba yana nufin tsororuwa. To kuma har wala akwai batun cewa shi wannan ɗaki yana daura ne da ɗaki shigen irinsa wanda ma'abota sama ta ɗaya suke ibada. Haka shi ma yana daura daidai da wani ɗakin ne shi ma wanda ma'abota sama ta biyu suke ibada. Haka ma sama ta uku har zuwa ta saman bakwai. Kowanne akwai wani abin da aka ajiye, wurin da aka ajiye don ibadan ma'abota wayannan sammai. Kuma yana da abin a ce na saman bakwai ya faɗo ne, ya faɗo ta shida zai faɗa mana shida ne. Da za a ce da su tattaro su haɗu wuri ɗaya za su faɗo kan Ka'aba. Kowanne kuma da sunansa. Ana ce mana saman bakwai Baitul Ma'mur, wanda su mala'iku suke ɗawafi su. Shi kuma ba kaman haji da ana iya zuwa a dawo ba, an ce mala'iki in ya je Baitul Ma'mur ya yi ɗawafi shi kenan an gama, ba zai sake komawa ba. Kuma kullum mala'iku kimanin 70,000 suke kewaya, kuma ba wanda za su sake koma. To kaga wani wurare ne da Allah ta'ala ya aje don ibada. To wannan ba zai domin gaske zama wannan ilimi boyayye ne a wajen Ahlul kitabi, sai dai ba ya zama ba su son ilimin. Yawa. Don gashi ma ainihin da ana cewa to wai hajji dama wai yaushe aka fara hajji ne? Lokacin da wannan manzon ne ya zo da hajji ko Ibrahim ya zo da hajji? Sai tun kafin Ibrahim akwai hajji, tun kuma bayan Ibrahim ma akwai hajji. Ba ganin ma akwai da lokacin da Annabi Musa ya yi hijira, ya je Madiyana. Mene shi surukinsa wanda ya ce, "Inni uridu an unkihaka ihdal ibnatayn hatayn ala an ta'jurani thamani hijaj." To me a nan hijaj? Haji, hajoji. Shekaru suna yin haji a lokacin. In ka ce haji, haji bakwai, ma'ana su shekara 7 ke. Kamar yadda nan manoman dawa nan sai su ce girbi bakwai. Saboda sau nawa ake girbe dawa?
Sau ɗaya shekara. Sau nawa ake haji? Sau ɗaya shekara. Sai ce samani ta hijaj, haji takwas, ma'ana shekara 8. Ashe suna yin haji. Kaga tun surukin Musa kenan. To ku kuna rayan kuna bin Musa, to ko Musa ma ya san haji, ko ba lura ba, dama can akwai haji. Hajin nan kuma nan ne ake zuwa, nan ne ake zuwa haji. Ko su Ad da aka aika masu annabi Hud tun kafin Ibrahim aka yi shi, sun tura da su fari ya dame su, sun tura mutane haji ne su yi musu, sun maka su yi musu roƙon ruwa. Da wani jagoran roƙon ruwan da ya ji sai aka yi ga giragizai guda uku, ɗaya baki, ɗaya fari, ɗaya ja. Aka ce sai ji murya na cewa zaɓe ɗaya, sai ce ai baki ya fi, sai zaɓe. To shi ne je musu ruwan azaba, saboda sun kangare ma annabin da Allah ya aiko, amma sun je hajjin roƙon Allah. To sai aika masu. To kaga wato dama can ba wannan batun Ka'aba, gaskiyar magana shine ba zai ɓoye ma bani Isra'ila ba. Na sha mamaki muna magana da wasu mutane, su dai ba musulmi ba ne, ɗayansu ya ce shi Yahudu ne, ɗaya kuma ya ce shi Kirista ne, ko haka ne kuma ba ne. Amma da muke magana sai ɗaya ce shi ya tabbatar ba wuri ba ne wanda ya fi tsarki shine Ka'aba. Na ce ina ka san wannan? Ce wai tabbatacce ne wai a littafin su. Sai ce amma ban san a ina ne ya karanta ba. Ya ce lalle wanda ya wuri shine wuri mai tsarki. Ko ana batun wai ina ne Holy Land. Su kuma suke maganar su fa sai suka ce Holy Land lalle Maka ne. Wannan shi kuma na taɓa ku labarin wannan shi wanda yake cewa shi bai Hudu ɗin ne. Sai ce yake nake ce masa akwai wani mutum ya bayyana shekara kamar 1400 da suka wuce. Shi wannan mutumin ya ce Allah ya aiko shi. A yanzu haka a doron ƙasa akwai abin da ba zai gaza mutum miliyan 1,500 ba wanda suka yarda da shi, kuma duk cikansu suna ibada iri ɗaya, suna sallah duk iri ɗaya. Kana tsammanin wannan mutum zai zama wani mutum ne ya ƙirƙiro? Don kawai da ganin sallah bai kama da wani ya ƙirƙiro ba. Sai shiru, sai ce amma kana da hazaka. Ya ce yanzu na gano da nesa a suna da ƙungiyar Yahudanci, wai ba za ka kai na digiri na 33 ba, wai sai ka je maka kayi ɗawafi ka sumbanci Hajar al-Aswad. Ya ce amma shi bai san dalili ba. Amma su ƙungiyar shaidanu ne ko ina. Ashe muna nace ashe muna haji da shaidanu ba mu sani ba. Ya ce a ƙungiyar su sai ka kai shi kafin ka kai digiri na 33 sai ka je haji ka ki dawa kewaye ɗakin Ka'aba kuma ka sumbanci Hajar al-Aswad. Har na ce mishi to kai ka kai digiri na nawa? Ya ce shi ba zai gaya mun. Wanda yake nufi ashe sun sani. To kaga wato kenan butulci ne na kin karɓan wannan manzo da biya gare shi, butulci ne, sun riga sun sani sarai. Wannan kamar da nace muku ya fito a sigan ana tunatar da su ne, ku tuna da lokacin da yake Ibrahim yake tada al'amuran gidan nan yana cewa Allah ka karɓa mu da shi da ɗansa Ismail. Don su suka yake sun gangaro daga 'ya'yan Ishaq ne, sai suka manta da Ismail gaba ɗaya ba masu ambatansa. Kuma abin da suka manta ba su share ba shine ambaton Ismail a cikin Attaura. Yanzu haka a Bible ɗin da ke hannunsu akwai ambaton Ismail, duk da su a tsari sun nemi su maishe shi kaman ba ɗa ba, wani irin masu miyagun maganganu, har ma ya zama ainihin a tsakanin Isra'iliyawa kaman zagi ne a ce ma mutum ba Ismail, kamar an zage shi ne a ce wannan ba Ismaili ne, wato kamar abokin gaba ne. To su amma kuma ga a littafin su ba su kankare ambaton Ismail cewa Allah ta'ala ya ma Ibrahim alkawari, ya ce ainihin ɗanka Ismail alkawarin da masa shi ne zan maishe shi al'ummu masu yawa, kuma zai haifi limamai 12. Kowa muka tambaya lima 12 sai ce bai sani.
Amma in ka zo wajen mu akwai bayani, mu mun sani ba wani mushkila dangane. To wannan ɓangaren, to wai ya da aka manta da shi, to yaya yake nufi? Kun kuma sun manta da shi, kasan wani abu sai ya zama gashi gaskiya ne an akwai shi, amma mutane sun manta da shi tsawon zamani. To yana nufin ba shi kenan? Yawwa, yana nufin ba shi. To shi kenan, bayan zuwa ginin Ka'aba na Ibrahim, sai kuma wani abu da shi kuma aka sake umurtan shi ya koma kuma can har wala yau ya kira mutane zuwa hajji. Duk za mu ta karo da wannan ayoyin daban-daban. Wa'adin fil nasi bil hajji, ya to shi ma zai sannan kuma ana aka umurce shi da kafin nan aka umurce shi da ya je ya layya da ɗansa Isma'il. To shi kasan da yake sun murguɗa sai suka ce Ishaq ne. To amma da zaka tambaye su a ina ne aka yi, a ina ne aka yanka ɗan, ke ce maka a wani wuri ne, sun ce to ai mu akwai wurin yana nan, akwai wurin, akwai wacce za ka ce mashi kuma wace rana aka yi, wace rana aka yi wannan, duk zai ce maka shi dai an rubuta. To mu mun san da wurin da ranan, amma muna zuwa wurin muna yanka. Har ma inda shi ɗan, inda ya jefi shi ɗan har wurare uku muna zuwa mu jefi shi ɗan ɗin a wurin, kuma muna jin shi ɗan ɗin yana shan jifa ɗin. To sannan kuma a ranar da aka yanka, ko baka ji hajjin muran nan ranar tunawa ne, ranar sallah ne a wurin, shine babban sallah wanda duk ba su gaya maka wannan, amma su dai suna sun ɗauka in ka murguɗa tarihi shi kenan ya murguɗu kenan, ya zauna kenan. To yanzu dai ana tunatar da sun tun godo abin da kuka lulluɓe ɗin nan, to gashi ne ya bayyana nan. To na rubuta wasu abu, amma na ganin na yi makin wayansu, amma na ga lalle bayanin ya yi man tsawo, kila zan tsallake ni. Akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ke cewa ni ne addu'an kakana Ibrahim, ba ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum ba. Yawa, a cikin tafsirin Ali bin Ibrahim ya cewa ana da'awatu abi Ibrahim. A cikin Hisal kadhalik. Daga Abi Umama ya ce, ya Rasulallah, ma kana badu amraka, me farkon al'amuranka? Kala da'awatu Ibrahim, addu'an Ibrahim, wa bushra Isa, da albishirin Isa, kuma har ga albishir Isa ya albishir da wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad, wa ru'yatu ummi annahu kharaja minha shay'un adaa'at minhu qusur sham, qusur sham kenan, adaa'at minhu, to adaa'at minhu qusur sham, ya dai qusur. Da kuma abin da mahaifiyata ta gani, ta yi mafarki ta ga cewa haske ya fita daga gare ta, wani abu ya fita ya haskaka fadojin Sham. Wato daga inda take nan a Makka kenan za ta iya hangowa fadojin Sham ga su an sun haskaka, kuma hasken ya fito daga gare ta. To shine wannan, shine wannan. Nan cikin bayanan da ita ta yi dangane da ginin Ka'aba, a cikin Kafi akwai hadisin da ke cewa dangane da ginin Ka'aba, Ibrahim alaihi salam ya ce ma ɗansa, ya ɗana, Allah ya umurce mu da mu gina Ka'aba, kuma ya yaye mana Da inda take sai ga dutse kwara ɗaya ja. Sai Allah ta'ala ya umarce shi da gini akan wannan. Sannan kuma Allah ya saukar masa da mala'iku huɗu suna taimaka masa da kawo duwatsu. Sai zama Ibrahim da Ismail suna jejjera duwatsu, mala'iku kuma suna kawo masu har ginin ya kammala zira'i 12. Sannan ya mishi ƙofa biyu, ƙofan shiga da ƙofan fita. To kuma ya ce har an umarci Ibrahim, shi ma wannan a cikin Kafi ne, an umarci Ibrahim da ɗansa da su da gina Ka'aba, kuma ɗaukaka al'amudan ƙawai ɗinsa, kuma da nuna ma mutane manasukokinsu. Sai Ibrahim da Ismail suka gina wannan ɗaki har yayin da suka kai mauli'in Hajar al-Aswad. Ya ce a ruwan Abu Ja'far, sai Abu Qubais ya kira Ibrahim ya ce akwai wani ajiya, ya ce anna laka indi wadi'a, akwai ajiyan ka a wurina. Sai ya bashi wannan dutsen Abu Qubais ɗin. Akwai kirkisan Abu Qubais zai kasance shi dama yana cikin jama'an da suke zaune a wurin kenan. Akwai dutsen da ake ce mashi dutsen Abu Qubais. A cikin ilal da kuma ayashi duk daga Imam Sadiq cewa Allah ta'ala ya sauka ma Adam da dutse, Adam alayhi salam dutse daga aljanna mai fari fari kwan kamar durra, durratul bayda. Ya ɗaga shi zuwa sama, amma foundation ɗin sai ya wanzu. Ya ce kuma shi wannan ɗaki yana daidai daura da ɗakin da ke saman bakwai ne, wanda mala'iku 70,000 ke shigansa kullum ba su komawa gare shi. To da ruwayoyi daban-daban ina hannun wayansu mun sai ga cewa to su bayanin ya cika tsawo ne, don har ma yana cewa ainihin da wannan ruwayan kuma a cikin majma'a daga Imam Bakir yana cewa ainihin Ismail shine farkon wanda ya yi furuci da harshen Larabci, domin shi Larabci ta nan ya tsiro. Ya ce Ismail shine farkon wanda ya magana da harshen Larabci, domin shi Ibrahim lokacin da yake ginin nan yana ce ma Ismail ya miƙo mashi dutse, sai ya ce masa hai hai, ma'ana ba ni dutse, da yaren Ibrahim. Shi kuma Ismail sai ya ce da Arabiya ya abati haka hajara. To shi kuma Ismail sai ya mashi Arabiya. To shi kenan, wasu Larabci ya tsiro ne tsakanin Ismail ɗan Ibrahim da uwarsa Hajar da suka zo daga Sham. Sun iya yaren mutanen can da mutanen Jurhum da asalinsu mutanen Yaman ne, su ma suna da yarensu. Suka zo suka sami Hajir da yaronta, suka mata haka, ta yi masu haka, aka yi a fara maganan bebaye. Daga nan kuma Ismail ya fara magana, sai kuma wani harshe ya fito ba na babansu ba Ibrahim, ba na Jurhum ba, wani daban, shine Arabiya. To kuma ga addu'an da Ibrahim da Ismail suke yi: Rabbana waj'alna musulmaini Musulmai ne laka, Allah ka sa mu zama musulmi, musulmi biyu ne, mu zama musulmi masu ikhlasi. Ma'anan musulmi mai miƙa wuya. Musulunci ya nufi miƙa wuya da ikhlasi a zuciya, domin musulunci mataki uku ne. Akwai furuci da baki da itikadi a zuci, itikadi a zuci awwalan ma, da furuci da baki da kuma aiki da gaba. To sai suka ce kuma min zurriyatina, kaga yana suna tunanin ba kowa ne zai zama ya miƙa wuya ba. Ma'ana waj'al ba'da zurriyatana ummatan jama'atan yu'minuna ay yuqsaduna wa yaqsuduna wa yuqsaduna wa yuqtada bihim. Na haka ya fassara shi. Ma'anan ka da zuri'an mu su ma ka sa su zama masu miƙa wuya, kuma waɗanda za a miƙa musu wuya ke, wato za su zama abin koyi don suna koya musu. Ka sa su ummatan muslimatan laka, yawa musamman al'umma mai miƙa wuya gare ka. To sai ce a nan wa hum Ahlul Baiti alladhina azaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Wannan haka aka samu daga rawayan Imam As-Sadiq alaihi salam. A cikin wani rawaya a cikin tafsirin Iyashi daga Imam Sadiq din, arada bil umma Bani Hashim khasa, Banu Hashim khasatan ake nufi ummatan muslimatan. Wa arina ma'ana arifna, arina manasikana, nuna mana wa sanar da mu. Arina. To rabi iskanar ra'i arna kenan, arena da ya fi arena wa urna kenan in aka ce iskanin ra. Nuna mana manasikana, ibadodinmu. Nusuk asali ibadodi ne, kuma ya yaɗu tsakanin ayyukan haji saboda abin da ake kallafa. Munasaka lallai duk ibadodi munasaka ne. Ayyuka wanda hada da duk ibada munasaka ne, amma galiba sai zama akan keɓance shi ga yanka da kuma waɗansu ayyuka da akan yi aikin haji, duk su ana ce musu munasaka, kamar ɗawafi, sa'ayi, abin nan, jifa, tsayuwan Arfa, yanka, ire-iren wannan duk su ne manasika. To nuna mana ainihin ibadodin mutum yadda za mu bauta maka kamar yadda ka umarta, ka karɓi tubanmu. To kuma Allah ka aiko manzo a cikinsu, cikin wannan wab'ath fihim, kaga sai ce ai fil ummatil muslim, don tunda ya ce wa min zuriyatina ummatan muslimatan laka, to fihim ɗin nan yana komawa ga ummatan muslima. Ka aiko da rasulan minhu, yani min tilkal umma. Haka nan Imam Sadiq ya faɗa, haka nan ma Ayashi ya rubuto. Kuma a iyakan saninmu ba a turo daga cikin zuri'an Ibrahim da Ismail, ba a turo wani annabi ba in banda annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wa. A cikin Kummi da ya ce ya min wuldi Ismail, daga 'ya'yan Ismail. Don haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ke cewa ana da'awatu abi Ibrahim. Ka turo musu da wannan manzo ya tulu alaihim ayatika, ya karanta masu ayoyinka, ya qara alaihim wa yuballighuhum ma yuha ilaihi min dalail at-tauhid wan nubuwa. Wannan ce da muke zai karanta masu ainihin kuma isar masu abin da kai muhayi gare shi na dalilan tauhidi da annabci. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ya kuma sanar da su littafi da hikima. Ma takmil bi nufusuhum min al-ma'arif wal ahkam, abin da zai kammala musu, zai kammala ainihin kasantuwansu bil adamancin su, kamala, su samu kamala na sani da kuma sanin hukumce hukumce, a yi kaza a bar kaza ke.
Kuma wa yuzakihim, ya tsarkake su daga shirki da shirka da ma'asi da sako. Innaka antal azizul hakim. To kai ne buwayi gwani. To wannan gaban da ke cewa wannan duk addu'an nan, waɗannan abubuwan da muke faɗi duk zai ɓoye ma ahlul kitabi, tunda aka ce ku tuna, kaga sun sani ke. To wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. To lokaci ya ƙure mana ko? Eh. To duk wanda ya zama baya kwaɗayin addinin Ibrahim sai wanda ya wawaita kansa. To duk bayan ka ji wannan, kasan su duk tunƙahon Isra'iliyawa, ko da ke duk na annabi na ganin daga Isra'iliyawa ne, ko da ke Yahudawan iri-iri ne, akwai Yahudawan Isra'ila, akwai Yahudawan wannan al'umma. To me maganar wancan Yahudu kafin mu zo na wa'annan, don aikinsu iri ɗaya ne. To su tunƙahon Isra'ila su ne su ‘ya'yan Ibrahim, su ‘ya'yan Ibrahim ne. To ya zama a cikinsu su tsatson Ishaq ne, Ishaq uban Yaƙub, Yaƙub shi ne yake da ‘ya'ya 12 wanda suka haifi ƙabiloli 12 na ‘ya'yan Isra'ila. Shi Yaƙub shi ne Isra'il kansa. To sai ya zama na ainihin su suna ta tinƙaho da wannan. To amma sun manta wani abu cewa shi ba kakansu suke tinƙaho da shi, kakan Yaƙub ɗin, Yaƙub ɗan Ishaq ɗan Ibrahim. To shi kaga inda ɗaukakan, asalin ɗaukakan daga wane ne kenan? Daga Ibrahim kenan. To shi Ibrahim ɗin, magajin Ibrahim ɗin shine Ismail. Don haka ne Allah ta'ala ke ɓance shi da wannan muhalli da ɗaukaka gina ɗakinsa da kuma tsugunar da shi a wannan muhalli, da kuma cewa ainihin wannan annabin wanda duk aka rubuta masa a littafinsa na ƙarshen nan a zuri'arsa. To bayan duk ka ji wannan, to wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, ba wanda zai rashin kwaɗayi, yargabu an ragaba an, ya kwaɗayi gabari kenan, wanda zai zama baya so kenan. Wanda duk baya kwaɗayin Annabi Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim, waye ma'ana waye baya kwaɗayin, baya son addinin Annabi Ibrahim, illa man safiha nafsa, sai wanda ya wawaita kansa. Yawa su duk abin da kai, sai dai idan kai zaka sa wauta ne ka ce eh to an ji haka Allah ɗin ya shirya, to amma Allah ɗin abin da ya ba haka ya kamata ya ba. Eh mana, wa zai faɗi wannan? Wawa. Ya waye cuta kenan yayi wannan kansa kawai. Saboda haka Allah ya yi. To kai kuma menene naka tun daga shi an tabbatar maka shi wannan addinin Ibrahim da kake tunkawo shine wannan gadon gidan Ibrahim ɗin kenan. Kuma ta haka nan, haka nan yake al'amuran yake. Ba wai su sun mai da abin kabilanci ne, sun mai da addinin su ya zama kabila ne addini. To shi ko addinin Allah ba kabilanci ba, ba ainihin sako ne. To kuma haka Allah ya so ta ne saƙon zai kammala. To ya kai kenan? Wato ma'ana wanda duk ya walakanta, ya kaskanta, ya ainihin wannan addini, to ya wawaita kansa ne. To sannan an rawaito a cikin Mahasin daga Imam Sajjad alaihi salam ya cewa ma ahadun ala millati Ibrahim illa nahnu wa shi'atuna wa sa'irun nasu min habura, in ji Imam Sajjad. To ba wani wanda yake kan addinin Ibrahimu sai mu da magoya bayan mu, in ji Imam Sajjad. Illa nahnu wa shi'atuna, To wasa irin nasu duk sauran mutane kuwa min ha daga millan Ibrahim bura sun mata barambara. Duk sauran mutane faɗi ƙara. In dai ba ainihin addinin, in dai addinin Muhammadu ne, to shi kuma yanzu a iyalan Muhammadu ne. Kamar yadda wannan argument ɗin da ake faɗi na batun wannan addinin Ibrahim ɗin ya wanzu a zuri'ansa, a magajinsa Ismail, wanda su wa'annan su suka ɗauki reshe suka zo su sare tushe. Ka san idan ka hau kan reshe aka sare tushe, ina kake? Su tushen suka tsinke suka ce su reshe ne. To sai aka ko ana koma da su asali. To ga asali ɗin, ko kun bar asalin ne. To wannan asalin shi ma ya ci gaba, ko an ce mana ya ƙare ne daga Muhammadu, ya miƙe a zuri'ansa har ya zuwa ranar ƙiyama. Su ne limamai 12 nan da aka rubuta a Taura, yana nan a Bible ɗin yanzu, har yanzu. To su wa'annan su ne layin millati Ibrahim kenan. To wa'annan su ne aka wanda ko duk ba shi a nan, to da shi da addinin Ibrahim sun ya riga ya yi ma addinin Ibrahim bara'a. To insha Allah na ga lokaci na hararan mu. Wala a gurguje, wala qad istafainahu fid dunya, mun zaɓe shi, shi wane? Ibrahim a duniya. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, shi kuma a lahira yana cikin nagargaru. Yawa. Ma'ana ya ce hujjatun wa bayanun lidhalika, fa inna man kana bi hadhihi sifa fa huwa haqiqun an yuttaba. Wanda ke da wannan sifa zaɓaɓɓe a duniya kuma a lahira lafiya, to shi ne haƙiƙun bi an yuttaba, shi ya cancanci abi. Wala yurgabu an ittiba'ihi illa safihun aw mutasaffih. Ba wanda zai ya zama baya son ya bi shi sai wawa ko mai nuna wawaici. Ya mu da dole wawayen iri iri ne. Akwai in wawa ma kasiri ne ma za a ce ai ba laifin shi ba ne. Mutasaffih ya ga daman ya wawaitu ne. Gashi abu tsaf, an ce maka ga hanya tsaf ta Allah, haka Allah ya abinsa, amma sai kana son ya zama ba haka za a yi ba, kai yadda kake so za a yi. Kai kana so a ce kabilan ku ne kuka fi kowa, sauran mutane ba a kan shirya suke, sai kabilan ku, kuma 'yan kabilan ku kawai za su shiga aljanna, kowa ya shiga wuta. To wannan menene banda wawuci, tsaban wauta. To an ga maka to ga addini shi sahihi ya rage maka kuma insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka ganar da mu abin da muke karanta, ka shirye mu da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم طبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وقنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Afuwan, na manta, na san dai ba sai na faɗa ba, an riga an sani cewa a Juma'a da Asabar da Lahadi masu zuwa duk za mu zauna a nan bukukuwan Maulidin Sayyida Zahra. Kuma tun na tsammanin ko tun wafati ya kamata in tunatar, amma na manta. Kila tun lokacin wafati ya kamata in tunatar da yan uwa cewa tun da yake Maulidin Sayyida Zahra ne, ya kamata a fara ɗan tunanin irin kyaututtukan da za a babbayar ɗin nan. Kila na san yanzu da an yi tanaji ma dai, kila tun da shekarun baya duk ba a manta ba. Insha Allah, saboda lokacin Sayyida Zahra shine ranar mata. Insha Allah ma za mu yi ranar maza a yi su masu ba zai a yi ne. Sai su ma maza su riƙa Mata su in aka yi ranar maza ta duniya, sai mata su riƙa tunanin kyautar kan nasu ba mazajensu. To amma yanzu wannan ranar mata ne, saboda haka insha Allah na sa an riga an tanadi insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.